Alhamdulillah, muna ba wa 'yan uwa haƙuri na cewa an samu matsalar network, amma za mu ci gaba. Abu na 11 da muke ba shi amsa cewa abin da ya jahilta, wanda muna tura masa da Allah ya saukar da girman kare ya girman kai, ya fito ko ya amsa su. Muna kiransa, muna roƙonsa akan wannan matsalar, ya fito ya amsa su. Insha Allah tabaraka ta'ala zai nasara in ya amsa su. Mabiyansa kila za su gane cewa bai jahilci ba. Abu na 11 shine fahimtan hadisin na sallallahu alaihi wasallam hasata falau ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Fahimta hadisin ne yake cewa duk wanda ya ƙoƙari ya fari abu na sunnan Annabi sallallahu alaihi ya creating din wani abu a cikin addinin manzo Allah sallama, man sunna suta hasnatan, abu mai kyau, to yana da ladansa, yana da ladan duk wanda ya koyi irin wannan aikin har zuwa tashin kiyama. Abu na 12 shine firqatul islami. Bai san menene firqa na musulunci ba, rabuwan musulunci, rabuwan musulunci. Ga littafi wannan, Fitatu bai da sahaba, ka duba ka gani menene ake nufi da firqa na musulunci. Sallama ya gaya mana: sayati lana sanawatun khadda'atun yusaddaqu fiha al-qadhib wa yukadhibu fiha as-sadiq wa yu'manu fiha al-kha'in wa yukhawwinu fiha al-amin wa yantiqu fiha ruwaybid. Sallama yana gaya mana cewa wani zamani zai zo wa mutane na yaudara, na ha'inci, wanda za a gaskata maƙaryaci. Yanzu kamar irin ƙaryar da haifar nan ya dinga yi, sai wani ya ɗauka da gaske ne, sai ce ai malami ne ya yi ta faɗa nasoshi, ya kawo ayoyi, kuma ƙarya ne. Ya ce wa yukazzibu fi al-sadiq, sannan za a ƙaryata mai gaskiya. Gashi muna yan Tijaniya, muna kifa ga abin da ga abin da ga yadda abin ga yadda abin ke, sai ga ana gaskata shi ma ana ƙaryata mu. Manzon sallama ne ya faɗi wannan. Wa yu'manu fi al-kha'in, sannan za a amince da ha'ini, mutum mai ha'inci, wanda ha'inci yawa ilimi, sai ga ana gaskata shi. Wa yukhayyu fi al-amin, za a ha'intar da amintacce. Wa yantiqu fi ruwaibid, wawaye so kai su za su dinga yin magana, wawaye fasikai, in ji Allah Qur'ani. Saboda ka shi yasa Allah tabaraka ji manzo sallama, saboda ka shi yasa Allah ke faɗa a Qur'ani cewa ya lazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani mutum fasiki ya zo muku da wani magana da lawun labari, to a ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu tusibu kama jama'at fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kar ku yadda wani ya zo muku da magana ba ku yi bincike ba ku ɗauke shi. Saboda kamar da ya haifa ya zo da wannan maganganun labarai, ya ce ai mujalladi kaza an ce kaza a littafi kaza. Wannan in kana so wannan kai a gaban almajiranka ne za su yi maka kabbara, amma mu yanzu ni ina gayyatan ka mu zauna ni da kai, ko a masallacinka a nan Abuja, ko a shafinka page ɗinka, ko ka nemi shafin da duk inda yake so, ko a shafi na, ko a duk shafin da yake so a duniya, mu zauna. In ka isa ka maimaita wa'annan maganganun in warware maka. Ba za ka ma fara kawo su a gabana ba, saboda ka san na san abu. Amma almajiran ka za ka iya gaya musu, ka yaudare su. Saboda haka wannan shine a gurguje, dare yayi. Saboda haka wurin bashi tambayoyin kawai. Abubuwan da ya jahilta, firqa na musulunci bai san su ba, ya jahilce su. Sannan kuma man humud dajjalun, ya san su waye dujalai kuwa? Hadisi annabi sallallahu da yake fara yana cewa ya kharujuna dajjaluna kazzabuna yuhaddithunakum al hadith ma lam tasma'u antum wala abakum wa iyyakum wa iyyahu la lakum wa la yaftinunakum. Ga hadisi na cikin Sahih Muslim, gashi na cikin Sahih Muslim, gashi na Bukhari. Bukhari sai da ya kawo shi kusan sau 10, sau 10 a cikin littafinsa. Saboda haka abu na biyu kenan. Abu na 13 kenan. Abu na 14, ma ba hadisi innahu ya kharuju min dhi'i haza. Amma Abdurrazzaq ya san ma'anan ayan da manzo sallama yake cewa inna ya kharuju min dhi'i haza qaumun? Hadisin iyayensa, ma'ana wahabiyya, lokacin da Zulkhuwaisiri ya gaya manzo sallama yayi masa rashin kunyin da ya ga daman yi, yake cewa manzo sallama da ya rabo yake cewa wa huwa yaqsimu qasman atahu Zulkhuwaisiri haza Zulkhuwaisiri wa huwa rajulun min Bani Tamim. Fa qala Rasul sallama idil ay fi qismatin qala ta'ala qala Allah qala Rasul sallama waylaka wa man ya'dil illa a'dil kad khibta wa khasirta illa ma adil. Da Allah Abdurrazzaq ya san ma'ana wannan hadisin, ya san kuma wasu waye ake magana akan hadisin? Wallahi tallahi ku ne. Amma barin karanta hadisin, mai hankali zai gane.
Manzon sallama yana cewa innahu yakhruju min dhi'i haza qaumun. Manzon sallama yake cewa daga tsatson wannan Zulkhuwaisir ɗin wasu mutane da su fito, yatluna kitaballahi rataban, suna karanta littafin Allah ɗanye. In sun fara kira'a da kalkala sai ka ɗauka maka baka iya Qur'ani ba. Da ya ce la yujawizu hanajiruhum, wallahi baya wuce makogoron su. Yamruquna min ad-dini kama yanqusa min ar-ramiyati, suna fita cikin musulunci kamar da kori yake fita cikin bakarsa. Irin wukan da ake cewa gaya wa jini na wuce, haka suke fita musulunci. Qala, mai ruwayan ya ce, azunnu, ina zaton, qala, Annabi sallama ya ce, la in adraktuhum la aqtuluhum qatl Thamud, inda na riƙe su la zan kashe su irin kisan da Allah ya wa Samudawa. Fa hal tare lahum min baqiya? Haka Allah ya wa Samudawa. Saboda haka wannan shine saƙon mu zuwa gare ka, Abdurrazzaq ya haifa. Abu na 15, ka ce guda an mutum ya jahilci abubuwa guda uku ko ai guda bakwai shine zai bare dariƙa ba ko? To ni na baka abubuwan da ka jahilta guda 15, 14 farko na baka, na ninka maka har na ƙara maka da gyara. Ina son ƙara ma gyaran guda ɗaya, guda 15 su mutum zai jahilta yayi izala. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mutum ya zalunci wa'annan abubuwa guda 15 shi zai sa yayi izala. Na cikon 15 shine ma'anar kafiru alama la yatruku sala. Ma'anan kafiri, waye kafiri? Akan mutumin da bai bar sallah ba. Mutum yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana aikin hajji, yana salatu manzo sallama, yana istighfar, yana la ilaha illallah, yana zumunci, yana duk abin da musulunci ya ce, buniyar sama la khamsin nan duka yana yin su. Amma sai ku buɗi bai ku ce wai kafiri ne. Jahilta ma'anan kafiri akan mutumin da yake sallah bai bar sallah ba a ce masa kafiri. Baka san shi ba, da ka san shi ba za ka faɗi wannan maganan ba. Saboda haka wannan su ne abubuwa guda 15 wanda ka jahilta, shi yasa kake yin izala, kake yin salafiya, kake yin salafanci. Dan zai ce shi ba dan izala ba ne ko? To kake yin salafiya. Wannan shine dalilin da yasa kake yi. A da ƙarshe shine Abdulrazak, kar ka manta, bari tuna maka. Ka san lokacin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da albarka? Ka san lokacin da yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi bai da albarka? Ka san tambayar da aka maka? Ka san muna da shi, mun sani? To ka san kai ne daga cikin wannan wanda manzon sallama yake cewa inna yakhruju min dhi haza, kai jikansa ne, tsatsansa ne, kai daga tsatsansa ne. Inda hadisi na sallama ba zai ƙarya ba. Ka ce Annabi sallama bai da albarka, to bari mu baka kakanka na nan kusa kusa. Shine ka duba Durrus Saniya, shafi na 141 zuwa na 146, wanda almajirin Muhammad ɗan Abdulwahab yake cewa ya ƙulu asaya hazihi khairun min Muhammad, ya ce sandansa ya fi annabi Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace sandarsa ya fi annabi Muhammad sallallahu alaihi alkhairi. Kalan maganar da kai ma ka faɗa, kace sandarka ta fi, kace wai annabi Muhammad sallallahu alaihi bai da albarka, auzu billahi, a bakinka. Li'annahu yantafi'u biha, ya ce saboda shi yana amfani, sandan tana amfani da shi, yana amfanuwa da sandan. Fi qatl al-hayyati wal hawa, a gurin kashe maciji. Wai amfanin sandan yana kashe maciji da sandan, saboda haka tafi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam albarka, kamar yadda Abdulrazak ya fa yake cewa annabi Muhammad bai da albarka. Ka san wannan? Ka duba Adurrus Saniya, na gaya maka. Sannan wa Muhammad qad mata, shedanin almajirin Abdullah yake cewa annabi sallama ya rasu. Wa Muhammadun qad mata sallallahu alaihi wasallam, wa annabi sallama ay ya rasu, wa lam yabqa fihi naf'an aslan, babu wani amfani da annabi sallama yake da shi a wurin sa tsinanne. Wai annabi sallama bai da wani alkhairi, wai bai da wani amfani da zai masa shi a asali. Wa inna ma huwa sharihun ay darishun wa kad madha. Musalama ya zo ya riga ya wuce, ya riga ya wuce. Saboda haka ɗari shine kawai, ya riga ya wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin da kakanka almajirin Muhammad bin Abdul Wahhab ya gaya wa annabi Muhammadu kenan.
Kai ma ka zo ka maimaita irin wannan maganan, ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai da albarka. A'udhu billahi. Ka tabbatar da maganan cewa maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa innahu min dhi'i hadha yakhrujuna qaumun dajjaluna kazzabuna. Amin maulana, la'natullahi alaihi, amin maulana. Wannan shine gaskiya. Allah ya tsine masa albarka mai wannan magana. Saboda haka wannan haka Wahabiyawa suka tafi. Saboda haka mai jin magana na, almajiran Abdulrazak Yahya Haifan su gaya masa abubuwa guda bakwai da ya ce ya ƙalubalanci, ai abubuwa guda bakwai da yake cewa in mutum ya jahilta ne zai ɗariƙan Tijaniya. To ni kuma na bashi abubuwa guda 15 wanda su ya jahilta, shi yasa yake yin aƙidarsa na Izala, Salafiya, Wahabiyya. In ya isa ya warware. Na warware wancan guda bakwai din gaba da ya faɗa, ba sa kusa da abin da ya faɗa kwata-kwata. Ya ruɗi yaran da suke gabansa ne suke masa ihu kawai. Ni na gayyace shi, yanzu haka na bashi gurin gayyata. In yana so mu zauna da shi, wallahi I'm free. Ko a masallacinsa a nan inda yake Abuja, ko a gidansa, ba gidansa ba, dan yan Boko Haram ne, kar su je su danne mutum su kashe a gurin. Ko a masallacinsa, ko a shafinsa, page ɗinsa, ko ga shafi na, ko ya nemi duk shafin da yake so. Ga shafin Masoya Sarki Zaki, ga shafin Sarki Zaki, ga shafin da ɗan uwana Maulana a Sheikh Yahaya Sahabi At-Tuhami As-Sankawi yake kai, a Rasulun Amin. Saboda ko a wannan shafin yake so sai ya zo mu zauna. Kullun bi amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saboda haka iya ƙarshe abin da zan iya faɗa ma kenan. Duk abin da ka kawo na warware shi tas. Wa ya halaka man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Allahumma salli daima, Allah ya ƙara masa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare mu da sharrin Wahabiyya da Wahabiyanci, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma dan Allah, Abdulrazak, ku dinga tsoron Allah. Ku sani Allah zai tada ku ran tashin kiyama, ku amsa irin wannan magana da kuke yi. Zaka dinga yin ƙarerayi, ka kawo ra'ayinka da son zuciyarka, ka ce wai Annabi Muhammadu ake nufi, wai wannan addinin manzon Allah ne. Wallahi ba na Annabi Muhammadu ba ne. Wallahi ba na Annabi Muhammadu ba ne. Wannan shi ne ƙarshe abin zan gaya ma kawai. Bai kamata ka dinga kawo aya ka canza mata ma'ana da lafazinta gaba ɗaya ba. Wannan ba sunnan manzon Allah ba ne. Kullun bi amin wa antum bi khair. Fatiha, Salatul Fatih. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.